Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wata tunkiya da 'ya'yanta guda biyu bisa laifin cin tilin soyayyen kifi da aka baje domin sayarwa a unguwar Bulabun da ke Maiduguri, babban birnin jihar. A yayin da jami'an tsaro suke ta ƙoƙari gurin ganin sun kyare rayukanmu da dukiyoyinmu. A yayin haka ne rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wata tunkiya da 'ya'yanta guda biyu bisa laifin cin tilin soyayyen kifi da aka baje domin sayarwa a unguwar Bulabulin da ke Maiduguri, babban birnin jihar. An kama tumakin ne a ranar Asabar 6 ga watan Nuwamban shekarar 2022 biyo bayan ƙorafin da wani ɗan kasuwa mai suna Yusuf Ibrahim da ke sayar da kifi a unguwar ya kai ofishin 'yan sanda. Ɗan kasuwan da ya fusata, wanda ya buƙaci a yi masa shari'a, ya koka da cewa tumakin da ake magana a kai sun yi masa ta'addanci na tsawon shekaru ta hanyar buga wasan ɓuyayya da shi da jarinsa. A cewarsa, tunkiyar za ta jira sai ya shagala da sauri sannan ta damƙo kifin baki ɗaya har sai shi ko na kusa da